A yayin da Najeriya ke faɗi tashin ganin ta magance matsalolin tsaro a ƙasar, to amma sai dai wani lokacin wasu daga cikin ɗaiɗaikun al'umma na iya aikata manyan laifuka waɗanda suka yi kama da ta'addanci, inda a daren ranar Lahadi ne aka zargi wasu matasa ɗalibai da kashe abokinsu har lahira a makarantar kiwon lafiya da ke garin Gwadabawa ta jihar Sokoto. Lukman Malami yana karatun lafiyar haƙora ne inda yake shekara ta biyu, kamar yadda yayansa ya bayyana mini.
Sunana Sunusi Malami, shi kuma yaron shi ma Lukman Malami yana karatu science Gwadabawa. Ina ga kuma 200 level ne yake yanzu. Yana karatun dental course inda yake. To bayan haka nan mun dai san da ya koma makaranta jiya da safe kamar misalin ƙarfe 9 zuwa 10, sai abokan shi suka zo da shi cikin mota. Suka zo da shi suka kawo shi nan gida. Sai suke ce mana sun tsince shi bakin gari ko kuma kusan tasowa ma hostel. Wani ɗan kabu kabu ya je ya same su, sai suka ce ɗan kabu kabu ya faɗi musu cewa ga wani can ya gani ɗaure yana kuwa a taimaka mishi, kuma duk an bubbuge shi. Sai suka ɗauko shi suka kawo shi hostel, suka banye shi, suka shafe mai jikin shi da sauransu. Abin da suka faɗi mana nan ke. Sai muka ɗauka muka tai asibiti, ko da muka zo aka ce mana shi wanga dai ga wanda yanayi ya nuna ya fi ƙarfin awa 5 da rasu, ba wai yanzu ya rasu ba, ya fi ƙarfin awa 5 da rasuwa. Suka ce kuma ba za su ba mu shi ba sai mun kawo police an yi rahoton da sauransu. Nan ne da police suka zo sai suka fara tambayar waɗanga yaran da suka kawo shi nan gida. Suka ce da kuka gan shi cikin wannan yanayin, me yasa ba ku kai ma hukumar makaranta ba? Kuma akwai clinic cikin makaranta, tunda ma akwai karatun health cikin makaranta, ai dole akwai wurin da aka ba da taimakon gaggawa. Suka ce a lalle sun yi kure. To misa kuma ba ku kira police kun ka faɗa musu? Suka ce lalle ko nan sun yi kure. To nan ne aka riƙe su, sai aka kawo su division ɗin Arkilla. To kaji yadda ya faru akan jiya kenan.
Haka zalika, ita ma Malama Hauwa'u 'Yar Bala, wadda ita ce mahaifiyarsa, ta shaida min yadda labarin ya fara riskarta.
Labari waɗanda na taho sun ka faɗa min, sun ce kamar yadda suka tsara fa, sun ce wai sun haɗa kuɗi ya tafi so kayan miya. Da ya tafi so kayan miya, wai tun la'asar har magariba har isha'i har ƙarfe 10 har 11 har 12 suna jira ne su gane ba. Sai suka ci nasu abinci sun ka rage mai nashi kamar yadda suka ba da labari fa. Sai dai ƙarfe 1 dare suna nan cikin ɗaki, sai sun ka ji an ce ga wani ɗan makaranta nan, wai wasu sun tare sun ce ya ba da waya, ya ƙi ba su waya, sun bashi jina cikin jini sun wuce. Sai sun ka sheƙa da gudu sun ka tai sun ka taimaka mai sun ka kawo shi. Amma wata yarinya ta zo da ajin su bayan an taimaka makabarta, ta taho tana ta kuka tana ta kuka, da ƙyan ma ta iya magana. Ta ce Allah ba haka aka yi ba. Ta ce wallahi Lukman har bayan isha'i, ta ce bayan rabuwarsu da shi ne. Ta ce wallahi ƙarya ne, ba magana waya ce ba, wallahi ƙarya na, magana waya gaba ɗaya kwata kwata ba ta shigo cikin wannan lamari ba, kawai hasada ce. Su haka mai ta ce ita labarin ma ita ji kawai an ce an kashe shi, kuma irin ɗaurin da suka yi mishi yadda ka san ka ɗaure goro yadda sun kai mishi. Kullum sai ta Allah ne addu'a, sai ne sallah, sai na addu'a Allah ka isan mai ga sulalen da na jiya ga rayuwata. Allah ya gani ba mutuwa ta ni ji ma ciwo ba, amma wannan abin da sun kai mishi shi nika ta addu'a dare da rana, Allah ya tona musu asiri. Yadda sun ka azabtashe shi, Allah ya azabtashe su haka nan. Wanda ni kwanda bakin ciki ni yini da shiya, Allah ya sa su ji haka nan, duniya ba su ci lahira, saboda Allah baya ƙyale su. Shekara ta 25 da watanni ɗaya ya rage kai da shidda.
Na zanta da ofishin da ke kula da harkokin ɗaliban makarantar, wato Student Affairs, inda jami'in ofishin ya tabbatar min da faruwar lamarin.
Ni sunana Nafi'u Bello, a matsayina ni a Student Affairs na gama. Lokacin da duka abin ya faru, makaranta da ni duka ba mu sani ba. Don abin ya faru ne wajen makaranta. In short ma yanzu ma shi ɗalibin ma an ce ya mutu, suna nan trauma. Na cewa lallai yaron nan ɗaure shi suka yi, kuma abin da ya faru shine sun zo guda daga cikinsu wani ɗan Kaduna. Shi aka hidda result ɗinsu na jarabawa na cewa wai ya ci jarabawa. Bayan ya ci jarabawa, to suna da group nasu na 'yan shaye-shaye. Sai ya kira su wai a to a tanye murnar ya yi jarabawa, ya ci jarabawa. To wannan murnar ita ta aka zo na wurin murnar jarabawa an kai shaye-shaye nan cikin gidan. An kai har wani lokaci na dare ana shaye-shaye. Bayan an gama shaye-shaye sai guda ce wala bai ga waya te ba. Wai da ya ce bai ga waya te ba, wanga ɗin da an haka shi sai ya ce wai shi ya ka tuhuma ya ɗaukan mai waya. To daga nan kawai sai suka dawo garai na cewa wala sai ya hidda wayan. Suka ɗaure shi, suka sa bulala, suka kama buloli suna bugu ne. Abin da ya ya lafa da daren sun an bar kes ɗin, wayar ba ta hito ba dai, kes ɗin ya lafa kawai sai cikin dare sai suka koma tadda kes ɗin kusan ƙarfe 2 zuwa 3 na dare. To kaji lokacin da abin ya faru. Shi wannan ɗin yana kwance, yaron ya sa mai gwiwa, ko su haka suka ce yaron ya sa gwiwa ya irin ya diran mai ta gaba.
To daren mai da ya ga ƙirji ne, daga nan sun haga ya wani nishi. To tun nan dai su abin da sun ka aza dai dogo su mata yi. Fam ba ɗalibai ba ne. Guda ce min ɗinkin tela haka wani abu, amma waɗanda ɗalibai cikin su lalle mutum biyar ne. Sunayen yaran su ne: akwai Abubakar Tukur, yana karatun dental surgery, shi ma yana 200 level, ajin su guda da yaro. Akwai wani Yakubu Awal, dan pharmacy ne, shi wanga yana ma wurin attachment ya dawo, ba mu san abin da mai sai ba. Akwai Ibrahim Hussaini, shi kuma dan 200 level ne, medical lab, wanga shi dan Kaduna, wanda suka cewa kamar wai shi suka tunanin wai ya samu gwiwa. Akwai Ashiru Sanusi, shi wanga Ashirin Sanusi shi ma yana karatu dental, kuma wanga Ashirin ma abin da zai baka mamaki aboki ne na kud da kud. Sannan akwai wani Bashar Gada, shi wanga Bashar din asali na ya rubuta jarabawa bai ci ba, ya dawo ne gyaran jarabawa HIM. Da tun lokacin da abin ya faru, makaranta ta ɗauki matakin dai na ɗaya dai mun kore su daga makaranta. Lalle yanzu dai a no more our student, gaskiya ba student ɗinmu ba ne. Sannan lokacin da abin ya faru, ni da kaina mahi yawancin su ni na kama su na ba hukuma su da hannuna.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Sokoto, inda kakakinta SP Sanusi Abubakar ya bayyana min cewa yanzu haka baya gari, amma zai tuntuɓe ni daga bisani. To amma har ya zuwa haɗa wannan rahoton ban ji daga bakin hukumar ba. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Gidan Dare, Taskira Asirin Mai.